Jigida mata jigida, kyawun tafiya ai dawowa, wani ya tafi bai dawo ba. Fatan an gane jahilci cuta ce babba. Gashi yau baba ya gyara halinsa, kuyo duba. Oh.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa cikin wannan shiri na Mushakata wanda kamfanin Imzat Media Nigeria Limited ke gabatar muku ƙarƙashin jagorancin kamfanin Mandawari Enterprises. A yau ma dai muna tare da wani shahararren mawaƙi wanda kuma za mu tambaye shi sunansa da farko. Menene cikakken sunanka?
Assalamu alaikum, sunana Nazifi Abdulsalam Yusuf, amma wasu ko kuma in ce kowa ma ya fi sanya da Nazifi Asnanic.
To amma a ina Asnanic ta samo asali?
To, Asnanic na samo asali ne daga lokacin ina secondary school, Rumfa College. So tun lokacin ina primary school ana dan zama a ringa dan yin irin kiɗan nan na desk, ana yi, ana dan waƙa, ana waye. So lokacin da nake kuma secondary school, to ana dan haɗa sunaye, sai ka ji mutum ya dan yi creating name ɗinsa, ya ba shi wani sunan daban. To ni ma a nan ne na ƙirƙiri suna, irin sunaye ne na haɗa na ƙanwata, na baba na, haka dai sunayen family ne. Sai ya tashi sai ya ba da wannan Asnanic ɗin. Eh.
Ka iya tuna sanda ka shigo masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood?
Gaskiya na shigo film industry tun wajen lokacin na gama senior secondary school 1999, na shiga FCE Kano 2005. To kusan wannan lokacin na fara tun wajen 2003, amma dai ban shiga ka'in da na'in ba sai wajen 2005. To kusan na fi kiran wannan lokacin lokacin da na fara mu'amala a cikin industry.
Haka ne. To me yasa ka zaɓi ka zama mawaƙi maimakon jarumin fim ko darakta mai bada umarni ko wani abu mai kama da haka?
Eh to, waƙa kamar yadda na faɗa ma can tun baya, ita tana cikin kamar cikin abuna wanda nake so, ra'ayina da nake so. Eh, ina jin mawaka haka, sannan ina ƙoƙarin in yi. To ko da lokacin da na zo na gamu da matasan abokaina na cikin masana'antar, sai ina yawan gaya musu cewa ni fa na fi son gaskiya waƙa. To kuma Allah da ikon sai suka ringa ɗan ƙara min ƙarfin gwiwa har kuma dai na fara yin waƙa.
Ka iya gaya mana da wace waƙa ka fara?
Eh, gaskiya a kamar waƙa ta ta farko a inda na fara yin ta a Landscape Media na fara yi tare da Ibrahim Danko. Kuma ni na rubuta waƙan. Bayan na rubuta ta, na je na booking da kaina, na biya kuɗi na, ba wanne ya sa ni ba, na je na ɗan rera. Da na fito na ɗan kunna kayata na ji ta ni kaɗai, sannan kuma na sake komawa. Haka dai na ringa ɗan yi har Allah ya sa kuma mutane suka fara karɓa.
Kenan baka da malami a harkar waƙa wanda ya koya maka yadda za ka rubuta waƙa?
Eh, gaskiya rubutun kamar ni karo na ci da shi kawai, sai dai kawai in na ji rubutun wani yana burge ni, sai in ringa tunanin shi ya aka yi wannan rubutun, ni ma sai in ta ƙoƙari ina dagiya ina ƙoƙarin ya zan rubuta. Sai dai bai hana idan na rubuta din in nuna wa wani kusa da ni ba, in ce ga yadda na rubuta. Wataƙila shi ma yana da sanayya da waƙa, yakan iya gaya min cewa to waje kaza me zai hana ya zama kaza. Ina yin wannan abun gaskiya.
Wani ya saba da rawa, ga wani bai saba ba. Ga dattijan banza ya girmama bai daina ba. Ya zo ya ɗan tarko ya tunzura bai kama ba. Ba na zagin kowa, ba na yi ban saba ba. Sai dai in jan kunne in ka zagen bai rama ba. Taho ku biyo na a sannu, waƙar ban saba ba. Shi rami na mugunta in za ka yi karkai babba. Don wajen wata rana da wuya ko baka faɗa ba.
Akwai wani abu da kuma rubuta waƙoƙi kukan kirawo ƙafiya. Menene ƙafiya?
Ina lura da shi sosai, duba da cewa tasowa muka yi a cikin wato shi wannan bin kafiya din. Ni ban ɗauke ta aba ce wadda ta zama dole in sa ta a waƙa ba, duba ga irin yadda mawaƙan duniya suke, ban fiye ji suna wannan ɗin ba. To amma inda muka tashi ɗin sai na ga Ana amfani da wannan ɗin, to sai yasa ni ma sai na bi wannan tsarin, ina yi sosai gaskiya.
Daga cikin waƙoƙin da ka yi, wacce ce kake ganin ta fi shahara, amma ban da waƙar siyasa?
Akwai waƙa ta soyayya in zaka so ɗan uwanka, waƙar Fil Azal kenan.
Waye ya hau waƙar?
A Ali Nuhu ne kan waƙar da shi da Ahmad S Nuhu.
Kenan ita ce ta farko a cikin waƙoƙinka?
Eh, tana cikin dai na farko ɗin, amma kuma ba ita ce ta farkon ba. Kamar yadda ka nema ne wadda ta fi shahara ɗin, to ita ce ɗin ta fi shahara.
To wace ce ta farkon?
Eh, wadda zan iya faɗa ta farko kusan suna da yawa, tunda in wacce na fara yi ce ta farko, wannan ba na sata a cikin lissafi tunda ba fitowa ta yi mutane suka ji ta ba. Eh, gwaji ne wannan. Amma wayan da ɗin na fara yi, kaga kafin su ita Fil Azal ɗin na ma yi su Jeran Kumbo, amma ba su yi shahara ba sai bayan waccan ta ɗaukaka. So gaskiya dai wadda zan iya kira ta farko ɗin, akwai wata waƙa ta da ne wa Jamilu Kazaure, ita ma kafin Jeran Kumbo na ita, wata waƙa ce wadda ake ce mata Kamshi. To wannan waƙa ita kusan na fara yi a Solfa, kuma ita ce ma waƙa da zan kira na farko ɗin.
Mun ji kana wata waƙa inda kake waƙe kumbo wanda mata suke ado. Me ja hankalinka ka waƙe kumbo bayan kai matashi ne, kila sanda aka yi adon kumbo a ɗakin amare baka zo duniya ba?
Eh to, tunda kumbo yana cikin tradition da al'adarmu ta Hausawa, so mukan ɗan je kasuwanni irin kamar su Kurmi, ina ganin su, kuma sannan mun ɗan ci karo da cewa ai wa tsofaffi suna ba mu labarin cewa da su da ake kai amarya a je a jera a cikin ɗakin. To kuma a cikin filafilai sai ake ɗan kwaikwaya, sai ka ga an za a yi wata amarya, in dai irin ta cika amarya, sai a je a yi mata jeran nan. So wannan sai ɗan ja hankali na, na ce bara in waƙe wannan jeran kawai da ake wa amarya ɗin. Shine abin da ya sa ni waƙa.
To za ka iya tuna baiti biyu ko uku a cikin waƙar nan ta Jeren Kumbo na Amare?
Eh mana, ina cewa jeran kumbo na amare sai amarya mai kima, jeran kumbo na amare sai amarya mai kumbo.
Jeran kumbo na amare sai amarya mai kima, jeran kumbo na amare sai amarya mai kumbo. Sai amarya mai kima, jeran kumbo na amare sai amarya mai kumbo.
To wata tambaya kuma da muke so mai maka shine, me hikimar da ta sa ka koma waƙoƙin biki maimakon na fim?
Abin ya samo asali na farko da cewa ba ma samun, kasan idan ka zo kana yin abin, tun kana yin sa da passion, kai kana son abu ne, har ya zo ya juye ya zama ma abin yana iya dan baka abin kashewa. So definitely zaka fara neman kuma ta ina ne zaka samu kuɗaɗen shiga din. Muna yi muna kaiwa kasuwa, sai kasuwan ta ɗan yi ƙasa. To da kasuwan ta yi ƙasa, sai ya zama na wannan, kamar yadda ka faɗa, gidan biki din, in an je, in an yi lokacin da aka gayyace ka, ana biyan ka kuɗi kafin ka je. So definitely ya kamata idan masoyanka sun zo, lokacin da suka zo suka ce ma suna so ka je, na farko dai fans ɗinka ne suna son, sannan kuma za su biya ka. Wata magana da wani ɗan bol ya taɓa faɗa, ya ce abin da yake burge shi, shi yana son bol kuma ana biyan sa. So wannan masoyanka ne suka zo su kira ka ka je wajen ka waƙe, sai kuma su biya ka. To wannan gaskiya zan iya kiranta wato hanya ce ta kuɗin shiga, shi yasa ake ɗan karkatawa a je wajen bikin.
Yau farin ciki baya girgo, wani sabo za na kago, mun kyautar bawon kargo, mai kyau sheki da agogo, babu gardama zan yi zagewa, min jeran kumbo kumbo. Jeran kumbo na amare sai amarya mai kima, jeran kumbo na amare sai amarya mai kumbo.
Yau taron jama'a na ƙawaye, kai na tuni yanzu sa su To yanzu gari ya waye, na yi muku bai bai, na tafi ɗaki, na shiga ɗaki mai kumbo.
Ya waye, rinjaye. Kan sakali ta sha washi, maganin wani mai mashi, ke kuma sai kirke har sashi, maganin wani mai ban haushi, dar wani mu ba ta waye, na shiga ɗaki mai kumbo.
Jeran kumbo
Na amare sai amarya mai kima, jeran kumbo na amare sai amarya mai kumbo.
Rayuwa ta na ga abin mamaki, na yi gamo kan soyayya ne ɗauki, ni ne zaton soyayya da akwai zaki, na ɗanɗana sai na ji akwai wani sirki, da ɗanɗano na ma ban tantance ba. Ina cikin tafiya da karambani na, ana ruwan sama yamma ta yo ba rana, ina ta sauri na doshi makwanci na, sa'in da shi ne tushen labari na, magana jari ba za ku bi ni bashi ba. Kwatsam idanuna sai suka yo hange wata kyakkyawar sura a jikin shinge, sai na ji dukan zuciya na hauwaige, na yi ta maza na daure kana na daddage, shin aljana ce koko ba ita ce ba? Da sallamar da ta yau ta sauya tunanina, sauti na muryar ta da ya sauka a kunne na, sautin da ya firgita tsiga ta jikina. Sa'i guda sai na ji jiri ɗiba na, saura kaɗan in zube ƙasa ban shirya ba. Ta ce da ni, "Dan Allah kar ka ji tsoro na, ni ma mutum ce tamkar kai, zo ka ji kaina, zan so ka yarda da Allah bar ko kwanto na, idan ka ce a'a to mi ban kwana, a'a gaji ba zan yi maka tilas ba." Sannan ta ƙara kan hakan tana cewa, "Ina da labari mai tsantsar rikitarwa, idan ka ji tilas za kai kokawa. Da fari kai na masauki in zan hutawa, zan baka labari na ba zan ɓoye ba." Dubanta na yau sau ɗaya na yau ƙarawa, sai na ji tausayi na ta yayi kwararowa, a zahiri dai yanayinta akwai kyan.
Kun yi auren zobe ku da 'yan siyasa, ko in ce kai da 'yan siyasa, ma'ana kana yin waƙoƙin 'yan siyasa. Me hikimar yin haka?
Shi kuma ni kamar siyasa ta yadda zan faɗe ta, ni ina ganin ni ma ina da ra'ayi kamar yadda kowane mutum yake da ra'ayi na son wanda yake son su. To kuma muna cikin dimokuraɗiyya, an zo lokaci da zan iya fita in je, dole sai na zaɓi wanda nake so. Misali, ba zan iya surutu ba in ban zaɓa ba, ya kamata in zaɓi ra'ayina, abin da nake so. Idan na zaɓa, to in yayi min laifi in faɗa, in bai yi wani abin burgewa to in faɗa. To in har ban je na yi wannan abun ba, to ta ina ne zan iya samun wannan abun? So kuma ta ina zan iya ba da gudunmuwa idan ina wannan siyasa ɗin? Definitely a sana'ata ita ce waƙa. To duk yadda zan yi in ba da gudunmuwa ta hanyar waƙa, in dai a harkar siyasa ce, zan yi ƙoƙari in ba da, musamman ma a ce akwai wanda nake ra'ayi.
To amma hanzari ba gudu ba, idan ka karɓi kuɗin 'yan siyasa biyu lokaci guda, 'yan takara biyu lokaci guda masu hamayya da juna, baka taɓa samun matsala kan irin wannan ba?
Gaskiya kusan ban cika yin haka ba. Ni kusan idan aka ana waje ɗaya, in ina gari na aka zo aka ce to in yi wa ɗan iya waƙa, kuma na tabbatar ina da ra'ayi, ni kusan ba a fiye ban kuɗin direct ma in je in yi waƙa ba. Na fi kallon ra'ayina wa yake yi ɗin, ko da zai biya ni, sannan sai in yi. To in kwa na yi, to zai yi wahalar gaske sannan ɗan can bi ɗin ya zo kuma in mishi duk kwa da kuɗin da zai ban. Gaskiya ina yin wannan dodging ɗin. Eh, ina da wannan abun, zan yi dodging in ƙi gaskiya.
To bari mu koma wani ɓangare. Wasu na ganin ko mawaƙa ba ku da haɗin kai, kuna da kishi da hamayya da juna. Shin meye gaskiyar lamarin?
Eh, gaskiya ne tana faruwa, kuma abin ya samo asali da cewa misali su mawaƙa suna da irin abin hannu da shuni. So duk inda aka haɗu aka ce wancan yana da shi, wancan yana da shi, wancan yana da shi, to kowa yana jin kansa ne, yana jin ni wani ne. To kan a samu ai wannan haɗin kan a ko ina ne yana ɗan ba da wahala, tunda tasowa muka yi, da muka taso mu yaran ba mu samu na gaban mu suna da wannan haɗin kan ba. To da aka zo sai kawai aka yi koyi da abin. So yanzu ne ma ake ta ƙoƙarin ya za a yi duk taurin kanka, duk kuɗin da kake tunanin kana da shi, ka zo a zauna a haɗa kai, saboda yanzu gumu ta yi gumu, an gano cewa tafiya daban-daban ɗin ba ta kai ba, dole sai an haɗe. To yanzu ne ake ta ƙoƙarin wannan ma, insha Allah.
To kuna da ƙungiya wadda take haɗe kanku?
Gaskiya muna da ƙungiya wadda yanzu muka yi forming ɗinta, kuma Allah da ikonsa ta ɗau saiti. Mun sa mata suna Muryarmu, kuma mun mata rijista, muna da CAC, ga gwamnati ta karɓe mu, kuma muna nan muna ta shirye-shiryen me zai faru yanzu, ta ina za mu bullo, ta ina za mu fara. Yanzu akan haka muke gaskiya.
To ina waccan ƙungiya da aka ce ta Arewa, wadda kuma ta mawaƙa ce?
Eh, ita Arewa ka san tana dealing ne da film da kuma musicians.
So kuma duk duniya kowane industry daban yake. Music industry zaman kansa yake, film zaman kansa yake, sai dai tunda an ce entertainment zaka iya samun sa a waje ɗaya kuma sun haɗu. Amma a ƙa'ida dama duk inda ka samu wato shugabanci na 'yan film, so babu shakka zaka samu kuma shugabanci na music. To muna tare da arewan tunda film da music suna tafiya ne dan juma da dan jimmai. So amma kuma hakan bai hana cewa mu zo mu yi namu wato ƙungiyar ba, saboda za mu iya tafiyar da kanmu inda muke so mu je ta hanyar music. So in an zo kuma an ce entertainment, to za mu iya haɗuwa gaba ɗaya da mu da 'yan film a tafi tare, kamar yadda su ma 'yan film akwai tafiyar da su kaɗai za su yi.
Yau farin ciki baya girgo, wani sabo za na kago, mun kyautar bawon kalgo, mai kyau sheki da agogo, babu gardama zan yi zakewa, mi jeran kumbo kumbo. Jeran kumbo na amare sai amarya mai kima, jeran kumbo na amare sai amarya mai kumbo.
Yau taron jama'a na ƙawaye, kai na tuni yanzu sa su To yanzu gari ya waye, na yi muku bai bai, na tafi ɗaki, na shiga ɗaki mai kumbo.
Ya waye, rinjaye. Kan sakaɗina ta sha washi, maganin wani mai mashi, ke kuma sai kirke har sashi, maganin wani mai ban haushi, dar wani mu ba ta waye, na shiga ɗaki mai kumbo.
Jeran kumbo
Na amare sai amarya mai kima, jeran kumbo na amare sai amarya mai kumbo.
To madalla. Masu kallon mu, yanzu na ganin bari mu shiga ɗakin da shi Nazifi Asnanic yake ɗan zama ya tsara waƙa ya ƙirƙiro ta. Ku biyo mu mu sha kallo.
Ya girma fa bai daina ba. In za ka yi yo kar ka yi babba, in za ka yi yo kar ka yi babba.
Nema ba yaro ba babba, fatan an gane jahilci cuta ce babba. Gashi yau baba ya gyara halinsa, kuyo duba. Oh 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 oh.
To madalla. To bari in tambaye ka in ce akwai wani jarumi da ka fi son ya hau waƙar ka in ka rera?
Eh, ina da shi, amma kusan abin da yasa zan iya cewa kowa ma ina so ya hau waƙa ta ba wani abu ne, duba da akwai wani abu da ya faru. Ni in so samu na ne duk sanda ne waƙa ma in ce Ali Nuhu ya hau, saboda mutane har ma sun zata shi ne yake rera waƙa ta. Har sai da ya zamana sai daga baya bayan na dan fara dan yin interviews, magazines da videos, sai aka dinga gane ashe ma ba Ali Nuhu ne yake yin wannan waƙar ba. Shi kuma dagewar da yake yi sai ya yi irin duk abin da nake yi a waƙa shine yake sawa yake jin cewa yana so ya hau muryata. To ni ma dole in na ga ya hau ya yi iri ɗaya, sai nake jin kawai ni ma ina so ya hau. Amma kuma duba ga lokaci na tafiya yana canjawa, to sai aka fara gane cewa ba Ali Nuhu ba ne. To a yanzu zan iya cewa kowa ma in ya hau muryata zan ji ina so ya hau.
Wasu waƙoƙinka kamar ita wannan waƙar Jigida da su Jeren Kumbo ɗin, kakan sa 'yan amshi. Me yasa ka zaɓi ka dinga sa 'yan amshi a waƙarka?
Gaskiya ba zaɓa ne ba, koyi ne. Mawaƙanmu na baya da muka zo muka tarar, su ne muka tarar suna wannan abun, sai su yi waƙa sai 'yan amshi su amsa. To mu ma sai muka zo muka fara. Daga baya kuma bayan tafiya ta fara tafiya, ina jin ina ɗaya daga cikin mawaƙin da ya fara fito da waƙa babu 'yan amshi. Har ne wata waƙa mai taken Labari Na, har na gama ta babu ma numfashi, ba a tsayawa a huta, kawai tafiya ake yi har a gama babu mace babu 'yan amshi. To kaga kenan a wancan dama koyarsa muka yi, zuwa muka yi muka tarar da shi, yanzu kuma muke ƙoƙarin mu fito da irin namu salon.
To kada ka gaji, zaɓi waƙa ɗaya a cikin waƙoƙinka ka rera mana.
To ba zan zaɓi Ɗan Marayan Zaki. Wanda kake tunanin shi zai yi ma, wataƙil shi za ya saka cikin kunya. Zama na duniya ka yi shi ban da sauriya, mai saurin za ka da shi a hanya.
Tsumagiya ta kan hanya ce sabuwa, fyaɗe yaro ki fyaɗe mara kunya. Me yayi zafi ake so a yi ƙasdaniya, sun manta Rabbu ne mai wahadaniya. Kogi bai kin daɗi ni na tambaya, ba kogi kaɗai ba har da ruwan maliya. Na tabbata ba yadda za su yi da ni, iyakaci dai su saka ni in sha wuya. Wuya kwani ban so in yi sabo da ita, kuka na na kaiwa mai duniya. Iyakaci dai ku yi bugu ku banni, in faɗi ƙasa ko ba ku gani duniya. Ɗan marayan zaki ɗan baiwa, dashe na Rabbana kake ba na mutum ba. Gagara gasar Rabbu shine ya naɗa ka, kyautar ilahu ce ba ta mutum ba.
To muna godiya Asnanic, amma masu kallo, kafin mu yi sallama da ku, bari mu ɗan waiwayi makaɗin shi Nazifi Asnanic, musamman wanda yake kaɗa masa kalangu. To za mu so mu ji sunanka.
To sunana Jibrin Salihu, wanda aka fi sani da Laku-Laku.
Yanzu ka kai kamar shekara nawa kana wannan sana'a ta kiɗa?
Gaskiya aƙalla ƙasa zan iya samun shekara 15 ina wannan kiɗa a wannan masana'antar.
To ka gaji kiɗan kalangu ne ko kuwa dai haye kai, ma'ana ka ɗauka a ƙar?
To gaskiya na gada, ba zan ce ban gada ba. Na gada ta ɓangaren mahaifiyata, wato mahaifinta shine sarkin kiɗan Sarkin Zazzau, wato sarkin jaujen Sarkin Zazzau, Alhaji Labaran Ibrahim. A wajenta na gada. Mahaifina kuma alaramma ne, ba ma makaɗin kalangu ba ne.
Kenan wa ya koya maka kiɗa?
Eh, gaskiya akwai waɗanda na ɗauki hannunsu da yawa, tunda ina yaro shiga cikinsu nake in ga yadda suke jujjuya hannayensu. Shi yasa za ka tarar da hannun nawa yana da yawa, za ka iya tarar da hannun wannan ne da hannun wancan da yawa.
To madalla, a masu kallo, iyakacin wannan hira kenan da muka yi ta musamman da fasihin mawaƙi Nazifi Asnanic, kuma ina fata kun ji daɗin shirin. A madadin dukkan wanda suka ba da gudunmawa wajen tabbatuwa wannan shiri, nake cewa jama'a mu shakata.
Iye sabo turken wawa, tsohon nan bai daina ba, ya zo ya tsarkanta daga nesa ko bai karya ba. Da abin da ka shuka wata rana za ka yi girba. Da shi dai ka tsufa halin ko bai sauya ba. Kun neman mata ya tare 'yarsa bai gane ba, ta lullaba kanta bai ma san kowa cece ba. Ya bi ta baya sai da kawai ko sun kai arba. Daga fuskar ƴarsa gara yau ta ci gida gata.